Ƙyale Mali da Burkina Faso da Gini sun yi juyin mulki, ba a far musu ba, ba a ce musu komi ba, yanzu a dawo ma Nijar, ina ganin shi ma ba kima ba ne.
Bazoum ya yi sakaci, ya yi yarda da wanda ya yaudare shi kuma ya ci amanarsa, kuma dan akan faɗan tsaron ne.
Ba a cewa wai mutum da ƙasar shi, amma kai daga wata ƙasa kana shugaban wata ƙasa mai 'yanci, ka zo kuma wata ƙasa mai 'yanci ka ce wai ka sa musu, ka yi musu barazana, ka sa musu wa'adi su yi kaza ko su bar kaza. Wannan yana ganin ba sojojin Nijar ba za su ɗauke shi ba.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Har yanzu ba ɗaya daga cikin ƙasashe da ƙungiyoyi irin su ECOWAS da suka cika alƙawarin da suka ɗauka dangane da juyin mulkin da aka yi a Nijar. Kaga dai ita gwamnatin mulkin sojan da ta yi wannan juyin mulki din, har yanzu ba wani mataki da ta ɗauka dangane da jakadan Faransa da ta ce ya bar ƙasar yaƙi. Sannan shi jakadan bai bar ofishin jakadancinsa ba, yana nan cikin Faransa. Ita ma Faransa da abin da ya shafa ba ta yi komai ba akan haka. Haka zalika ECOWAS da ta ce za ta ɗauki matakai, ba matakin da ta ɗauka har yanzu illa rufe kan iyakokin ƙasashe da sauransu. To duk da cewa hakan tana faruwa, akwai rahotannin da ake samu na cewa ita Faransa ta girke sojoji da jiragen yaƙi da sauransu a wasu ƙasashe da suke makwabtaka da ita Nijar, kamar yadda kakakin gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin da kansa ya faɗa a rahoton da Wakilinmu Sule Mumuni Barma ya aiko mana.
A sanarwar da majalisar CNSP ta bayar a kafar talabijin mallakar gwamnati a tsakiyar daren Asabar 9 ga watan Satumba, wacce kakakinta Colonel Major Abdulrahman Ahmadu ya gabatar, ta ce daga ranar 1 ga watan na Satumba wasu jirage biyu na jigilar sojan Faransa haɗe da wani kurman jirgi sun sauka a Cote d'Ivoire da zumar ƙarfafa matakin da ta sa gaba. Sannan an girke wasu jirage masu saukar angulu da motocin soja masu silke akalla 40 a garuruwan Kandi da Malanville na jamhuriyar Benin. Sai kuma a ranar 7 ga watan Satumba wani jirgin sojan ruwan Faransa ya isa Kwatano ɗauke da dakaru da kayan aiki. Haka kuma sanarwar ta ce jiragen dakon kaya samfarin kargo ɗauke da lodin kayan yaƙi sun yi ta kai da kawo akalla sau 100 a ƙasashen Senegal, Cote d'Ivoire da Benin, inda suka jibge kayayyakin da suka zo da su.
A gaishe ka Sule. To ba da bayan haka, har yanzu matakan tsawwalawa da matsin lamba da su hukumomin ECOWAS suka ɗauka na rufe kan iyakoki suna ci gaba da azabtar da mutanen da abin ya shafa, wato mutanen ƙauyuka da garuruwan da ke kan iyakokin da ke da makwabtaka da Nijar ɗin, inda abubuwa suke karanci ko kuma suke mummunar tsada. To a shirin yau, wanda shine na ƙarshe na muhawarar da muka yi kwanaki muna kawo muku dangane da abubuwan da suka biyo bayan juyin mulkin da aka yi ran 26 ga watan Yuli a can Yamai. Yau za mu duba abubuwa da dama da suka hada da tasirin wannan juyin mulki din akan ita Nijar, Afirka da kuma ƙasashen duniya. Sannan kuma za mu taɓa maganar masu cewa shi shugaban ECOWAS ɗin, wanda kuma shine shugaban Najeriya Bola Tinubu, bai san komai ba game da alaƙar Najeriya musamman ta arewa da ita jamhuriyar Nijar ɗin. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sake haɗa ku da su baƙin namu, wato Shu'aibu Mungadi, sanannen ɗan jarida a Najeriya, da kuma Zakari Jibrin, mai sharhi a kan harkokin ƙasashen namu na Afirka. Kuma magana za ta faro daga gida ne kan rawar da malamai da ƙungiyoyi na yanki-yanki suke takawa a cikin irin wannan rikici. To malamai, bismillah.
Kar ka ɗauki wata ƙungiya ta malamai, wata ƙungiya ta dattijan arewa, a'a, mu yi addu'a Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Amma maganar ɗan arewa kuma ka ajiye ta a layi, domin wannan bala'i inda a kudu ne, ƙasashen Yarbawan da ake magana, da yanzu an zo ƙarshe, kuma ba za a haɗa baki da su a zo a yi ta'addanci, a kashe su, a zauna da su, a yi a cinye kuɗi, a karɓi kuɗi don ta'addanci ba. Za su yi kasuwanci kowanne iri, amma a ɗauki mutum a yi wannan ta'addancin a kafa sansani, wallahi ba zai yi ba. Don haka nan maganar yarbanci ko maganar shugaban ƙasa Bayarrabe ne shi ya kawo za a cutar da arewa, wannan babu ita. Ana maganar ECOWAS ne, ana maganar jamhuriyar Afirka ne, waɗanda muke ƙoƙari mu ga cewar mulki irin na demokradiyya ya ɗore, wanda zai amfane mai amfani 'ya'yanmu, ya amfani jikokinmu, kuma ya taimaki ƙasa. Ƙawance da Faransa ko ƙawance da Rasha ba zai fitar da mutanen Nijar ba, illa su tabbatar sun yi aiki wanda zai taimaki asalin Nijar.
wanda zai taimaki Nijar, wanda zai ba Nijar mafita, wanda 'ya'yan Nijar za su samu zama lafiya. Wannan insecurity da muke fama da shi wanda ya faru a Libya, me ya kawo makaman da ake amfani da su a yi ta'addancin suke fitowa daga Libya? Irin mulkin ne. Sannan waɗancan ƙasashen, me ya kawo shugaban ƙasa zai shekara 10 yana kan mulki? Juyin mulki ne. Me ya kawo wanda zai shekara 20 da wani abu a kan mulki? Juyin mulki ne. Don haka soja tsaro ne a kansa, alhakin tsaro a kansa ike, kuma amanar tsaro a kansa ike. Sojoji kuma da suka yi juyin mulki a Nijar sun ci amanar Nijar ne, domin su ne haƙƙin tsaro yake wuyansu, kuma su suka kasa ba da tsaron, sannan kuma su suka kama farar hula da zai ba su umarnin a yi tsaron. Ai duk matakan da suka faru, shi Bazoum ya yi sakaci, ya yi yarda da wanda ya yaudare shi kuma ya ci amanarsa, kuma dan akan faɗan tsaron ne ya jawo wannan duk wannan kataɓurzar, ai akan kwaman ɗin tsaron ne. Don haka Nijar tana cikin halin la ilaha ula'i, babu magani illa Najeriya ECOWAS ta yi iyayenta ta ƙwato 'yan Nijar haƙƙinsu, ta fito da su daga wannan ƙangin bauta, ta 'yanta su, ta mai da su al'umma waɗanda za a yi mulki irin na al'umma.
Yau wato shikenan, bari mu zo matsaya ta ƙarshe. Shu'aibu Mungadi, faɗa mana to in haka ne da wannan sulhun, shin yaya za a yi a warware wannan al'amari in an zo, wani irin sulhu za a yi da su waɗannan sojoji na jamhuriyar Nijar?
Wato duk duniya babu inda aka kammala ko aka ƙare tashin hankali da yaƙi. Ko yaƙin aka yi, sai ƙarshen ta sai an dawo an yi sulhu. Saboda haka gara ma a tsaya a yi sulhun nan gaba ɗaya ya fi. Idan yana cewa sojojin Najeriya sun ci amanar Najeriya, sun kasa daƙile ta'addanci a Najeriya. Wanda ya ci amanar ƙasar shi ya kasa daƙile ta'addanci a ƙasar shi shine zaka tura wata ƙasa? Ba wata Tinubu zai je ba. Waɗannan sojojin da kake cewa sun ci amanar Najeriya, sun kasa daƙile ta'addanci, su ne har ila yau ake so su je wata ƙasa su daƙile juyin mulki. Saboda haka ni ina ganin ba dabara ba ce cewa a je a yi yaƙi. Wannan zai sanya rayukan mutanen da ke hannun waɗannan sojoji cikin haɗari. Bazoum yana hannunsu. Ministocin Bazoum akwai waɗansu da a hannun waɗannan sojoji. Idan ka kai musu hari, sun riga sun san in ka kama su da rai kashe su za ka yi. Idan ka kama su da rai ba mutuwa za su yi. Saboda haka ba za su yarda a kai musu hari a yadda za su shiga cikin su mutu ko a kai su gidan yari ba. Abin da ake tsoro, kada a je gurin kai musu hari, wato a taɓa rayuka ko lafiyar waɗannan mutanen da ke hannunsu. Saboda haka kuma sa'an nan wannan abun ba zai bar ba alheri ba ne ga jihohin da ke makotaka da Nijar, ba alheri ba ne ga ƙasar Nijar. A dai tattauna a yi sulhu shine mafi a'ala, kuma shine aka fi yarda da shi a duk duniya. Duk inda irin wannan abin ya faru, kuka so a yi sulhu.
Wato Shu'aibu Mungadi, ƙarshe zai yi wuya in an yi sulhun na a ce sojojin sun sauka kawai salon alon sun ba da mulkin na, watakila sai dai a ce su.
Ba sauka za su yi salon alon ba, Nasiru. Abin da zai faru, za su sa wa'adi. Idan aka zauna aka tattauna da su, za su sa wa'adi cewa na zuwa lokaci kaza za su kawo su, za su mai da mulki ga farar hula. Kamar ciniki ne za a yi. Wato wakilan ECOWAS za su ce a ya yi yawa, a bar mu lokaci kaza, a har a cimma yarjejeniya. Ba rana guda ake yi shi ba, zama ne ake yi sosai domin a cimma matsaya. Amma ba a cewa wai mutum da ƙasar shi, amma kai daga wata ƙasa kana shugaban wata ƙasa mai yanci, ka zo kuma wata ƙasa mai yanci ka ce wai ka sa musu, ka yi musu barazana, ka sa musu wa'adi su yi kaza ko su bar kaza. Wannan yana ganin ba sojojin Nijar ba za su ɗauke shi ba. Kuma kamar yadda kowa ya sani, ba dukkan 'yan Nijar ne suke baƙin ciki da wannan juyin mulki ba. Babu wata ƙasa ta duniya da aka yi juyin mulki aka ce mutanen ƙasan nan 100% sun maraba da juyin mulki ko kuma sun ƙi jinin juyin mulki. Wannan juyin mulki kamar shari'a ne, ba shi wa mutum biyu daɗi, wasu sun ji daɗi, wasu ba su ji ba. Amma dai ko menene, a tsaya a yi sulhu, a maida ma Nijar wutarta domin tattalin arzikinta Kuma idan ba a mayar ba, ba mamaki Nijar ta kai ƙara a kotun duniya.
Yawwa, a Jibrin Zakar, faɗa mana ke kuma matsayarka ta ƙarshe kan wannan al'amari, cewa ka ji da abin da shi Shu'aibu Mungadi ya faɗa. Duba mana me ya kamata a yi, ma'ana tun da dai sai an yi amfani da ƙarfin soja. Na san abin da shi Shu'aibu wataƙila bai faɗa ba, idan aka kawar da waɗannan, zan iya cewa aka bar sojojin suka yi mulki, to zai wuya dai Bazoum ya dawo kan mulkin, don ba lalle ne a ce sai ya samu tikiti a jam'iyyarsa ta PNDS ba, ko da ya samu zaɓe sai yadda ta kaya kenan.
Abinda yake faɗa, yaƙi an na faɗa tun daga farko ba annoba ce, kuma bala'i ne, kuma iftila'i ne. Amma abinda nake so ya fahimta, duk wanda yake son sulhu, idan aka tuntuɓe shi da sulhu zai ba da ba'asi, zai kuma ba da bayani cewar ok, na yarda da abin da kuka faɗa, amma ni ma ga nawa condition ɗin. Amma duk mutumin da aka neme shi da sulhu bai yarda an zauna da shi ba, aka tuntuɓe shi bai yarda an zauna da shi ba, aka tura aka kira aka faɗa masa bai yarda ba, uwar da ta rene shi ta kira shi ta faɗa masa bai yarda ba, saboda haka ba shi da wani magani illa a faɗa mar yaren da yake ji. Don haka ni har yau har gobe har jibi na ɗauki a yadda za a yi a tabbatar da cewar mulkin demokaradiyya ya zo ya zauna a Nijar da sauran ƙasashen Afirka. Koma bayan sauran ƙasashe huɗu da suka yi juyin mulki ba a bi su ba, to ya sha bamban ne da irin riƙon mulkin da ita ƙungiyar ECOWAS take da shi a yau. Kada mutanen Nijar su ɗauka da Najeriya suke faɗa ko Najeriya ce za ta yaƙe su. Babu. Kada musulmin arewacin Najeriya su ɗauka cewar ai Bola Tinubu dan Bayarabe ne shine dalilin da yasa yake hassasa wannan babu. Kada mutane kuma su ɗauka cewar da Bola Tinubu ake faɗa ko da wata ƙabila ta Bola Tinubu ake faɗa don a assasa wa musulmi ko waɗanda ba musulmi ba. Wannan a cikin wannan maganganu da muke magana na ECOWAS babu wannan, domin waɗanda suke waɗannan kalmomi suna rura wutar rikici ne a nan cikin gida Najeriya. Ba abubuwa ne wanda aka ce za a ɗauki bindiga da igwa da komai a je a yaƙi Nijar ba. Za a yi magana ne da yaren da sojojin Nijar suke ji, sojojin ECOWAS kuma suna jin wannan yaren.
Jibrin Zakar, mun gode ƙwarai da gaske. A nan za mu dakatar da shirin. Mun gode ƙwarai da gaske, Shu'aibu Mungadi, da wannan dama da ka bayar aka tattauna. A madadin shi Madugu uban tafiya na wannan shiri na Tsaka Mai Wuya, Aliyu Mustapha Sokoto a Washington DC, sai kuma ni da na jagoranci tattaunawar, Nasiru Adamu El-Hikaya daga nan Abuja, ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To a gaishe ku, to kamar yadda na ce, wannan shine kashin ƙarshe na wannan muhawara da Shu'aibu Mungadi da Zakari Jibrin suka yi kwanaki suna bugawa da juna kan wannan al'amari na juyin mulkin da ya faru a Nijar da kuma irin matakan da suka danganta a ɗauka a kan shi. Muna godiya ga su baƙin namu da kuma shi wakilin namu Nasiru Adamu El-Hikaya da ya haɗa mana wannan muhawara a can Abuja, aiko mana ita. Ku jira mu da wani sabon batu in Allah ya kai mu rana wa yau. Aliyu Mustapha Sokoto ke muku ban kwana daga Washington. Salamu alaikum.